To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Tarayyar Turai ta nemi gafara daga Italiya saboda bata tallafa mata ba a farkon barkewa annobar corona a ƙasar. Nan a Masar kenan inda ake shirya gadajen asibiti don masu fama da coronavirus. To sai dai kuma likitoci a ƙasar sun damu kan batun kare lahiyarsu. To har yanzu yawan waɗanda ke mutuwa da coronavirus na daɗa ƙaruwa a sassa daban-daban na duniya. Mutane fiye da miliyan 2 ne aka tabbatar sun kamu a duniyar, sannan kusan 140,000 sun rasa rayukansu. Italiya, wadda ta kama hanyar murmurewa, tana daga cikin ƙasashen da cutar ta yi wa illa a Turai. Mutane sama da 21,000 ne suka hallaka a can, shine adadi mafi yawa a Turai. Yau shugaban hukumar Turai ta nemi ahuwa daga Italiyar a madadin ƙungiyar. Ursula von der Leyen tana magana ne a Majalisar Turai. Ta ce ƙasashe da yawa ba su agaza wa Italiya ba a farkon annobar.
Yes, it is true that no one was really
Eh, da gaske ne babu wanda ya shirya wa hakan. Gaskiya ne kuma babu mutane da yawa a can akan lokaci, a lokacin da Italiya ke buƙatar wani taimako tun da farko.
And yes, for that it is right.
Kuma gaskiya ne ya yi daidai a ce Turai ga baki ɗayanta ta nemi afuwa, amma ana ba da haƙuri ne kaɗai ga wani abu idan ya sauya halayyarsa.
To Jamus ta bi sahun wasu ƙasashen Turai wajen sassauta matakan hana kai kawo da aka ɗauka a watan jiya. Jamus ɗin ta sanar yau cewa za ta buɗe shaguna da yawa ran Litinin. Ɗalibai ma za su koma azuzuwa sannu a hankali a makon goben. Sai dai za a ci gaba da haramta tarurrukan jama'a, ciki har da na ibada, hannan da ƙarshen watan Agusta. To amma a Birtaniya gwamnati ta ƙara wa'adin hana kai kawon hannan da aƙalla mako 3. Tun lokacin da Prime Minister Boris Johnson ya ɗauki matakin makonni 3 kenan, mutane fiye da 13,500 ne suka mutu a asibitocin ƙasar. Amurka ita ce ƙasar da annobar ta yi wa illa. Cutar ta kashe mutane fiye da 30,000 kuma ta kama 600,000. To amma a yanzu shugaba Trump na ikirarin cewa munin cutar ya ragu. Ana sa ran Mr. Trump ɗin zai sanar da ƙa'idojin sake buɗe wasu wuraren kasuwanci da kuma ba wasu jihohin izinin sassauta matakan hana kusantar juna. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gidauniyar Bill da Melinda Gates ta sanar cewa za ta ƙara samar da gudunmuwar dala miliyan 155 don tallafawa ƙasashe a yaƙi da coronavirus. Melinda Gates ta gaya wa BBC cewa za a yi amfani da kuɗaɗen wajen tallafawa ƙasashe matalauta da masu matsakaicin ƙarfi. Gidauniyar ita ce ta biyu bayan Amurka wajen ba hukumar lafiya ta duniya kuɗaɗe. Jiya Amurka ta dakatar da nata tallafin. Masu gadin gaɓar ruwan Bangladesh sun ce sun ceto 'yan gudun hijirar Rohingya kusan 400 waɗanda suka rasa nayi a teku tsawon kusan watanni 2. Fiye da mutane 20 sun rasu a jirgin ruwan. Rahotanni sun ce hukumomin Malaysia sun ki karɓar jirgin saboda fargabar coronavirus. Wani tsohon sojan Birtaniya ɗan shekara 99 ya kammala kai kawo 100 da yake yi a lambun gidansa, inda ya tara wa ma'aikatar lahiyar Birtaniya fiye da dala miliyan 16 na Amurka. Tun farko, Captain Tom Moore ya ƙudiri aniyar tara wa ma'aikatar lahiyar dala 1,000 da ɗoriya ta hanyar yin kai kawon kamin ya cika shekara 100 a ƙarshen wannan watan. Tarayyar Afirka ta ce a makon gobe za a ƙaddamar da gwaje-gwajen coronavirus har fiye da miliyan 1. Duk da cewa duka-duka mutanen da suka kamu a nahiyar 17,000 ne, jami'an lahiya sun ce yawansu ya zarta haka saboda rashin yin gwaji. John Nkengasong, daraktan cibiyar hana yaɗo cututtuka a Afirka, ya ce raba sabbin kayayyakin gwaje-gwaje miliyan 1 ya yi kaɗan nesa ba kusa ba. A wani taron manema labarai a yau ya ce watakila nan da watanni 3 zuwa 6 za a buƙaci yin gwaje-gwaje miliyan 15, amma sannu ba ta hana zuwa.
To ƙasashen Afirka da annobar ta shahwa su ne Afirka ta Kudu, Masar, Algeria, Morocco da kuma Kamaru. To game dai da coronavirus ɗin a Masar, kimanin kashi 13% na masu ɗauke da cuta a ƙasar ma'aikatan lahiya ne, in ji hukumar lahiya ta duniya. Likitoci na ta roƙon a samu musu da kayayyakin kariya don su iya tunkara annobar a cibiyoyin lahiya da suka cika suka batse. Masar, wadda ita ce ta yawan jama'a tsakankanin ƙasashen Larabawa, ta ce mutane fiye da 2,500 ne ke da cutar, kuma sama da 180 sun rasu. Kadi Alhaji Juru Kulbali da ƙarin bayani.
Yadda ake feshin maganin kashe ƙwayoyin cuta kenan a wannan asibitin gwamnati da ke Alkahira. Ana ƙara tsaurara matakan rigakafi kuma an kwashe marasa lafiya yayin da ake feshin. Sai dai ma'aikatan asibiti a duk faɗin ƙasar ta Masar na nuna damuwa dangane da lafiyarsu. Gwaji ya nuna cewa da dama daga cikinsu sun kamu da ƙwayar cutar coronavirus. BBC ta zanta da wani likita a wani asibitin gwamnati, amma bai so a bayyana sunansa ba.
Biyu daga cikin abokan aiki na sun koka a wurin manajansu cewa babu isassun takunkuman kare kai. Daga bisani sun sha kakkausar suka bisa yaɗa labaran ƙarya. Bayan makonni 2 da aka yi wa manajan gwaji, sai aka gano ya kamu da coronavirus.
Wannan ita ce babbar cibiyar jinyar masu fama da cutar kansa da ke tsakiyar birnin Alkahira. Amma yanzu mutane da yawa da ke aiki a wurin sun kamu da cutar ta coronavirus. Sama da mako ɗaya da ya huce, kusan ma'aikatan lafiya 20 ne ƙwayar cutar ta harba. Sai dai kafin ma a samu adadin da ake da shi a yanzu, likitoci sun yi gargaɗin cewar babu isassun kayan aikin da ke ba da kariya ko kuma na yin gwajin ƙwayar cutar.
Babu fa'ida ka ajiye kayan aikin da ke ba da kariya domin wata rana. Wannan shi ke sa cutar na yaɗuwa. Kamata ya yi a killace likitoci da nas-nas da ake zargin suna ɗauke da ƙwayar cutar.
A cewar Bankin Duniya, tanadin gadon asibiti guda ne gwamnati ta yi ga 'yan Masar 1,000. Kuma ƙididdigar hukuma ta nuna cewar likitoci biyu ne ke kula da marasa lafiya 1,000 a ƙasar. BBC ta samu wannan hoton bidiyon daga wani asibiti da ake killace marasa lafiya, kuma ba a barin 'yan jarida su shiga ciki. Akwai irinsu har kusan guda 30, kuma an ce suna da isassun kayan aiki. Wannan likitan sanye da kaya masu launin ruwan kwai sunansa Muhammad. Ya yi aiki a wani asibitin daban inda ake jinyar marasa lafiya 160.
Bayan mun karɓi ƙarin marasa lafiya, mun samu matsalar ƙarancin kayan aiki. A maimakon takunkumi 500 a rana, mun buƙaci 1,500. Nan da nan aka warware matsalar.
Yayin da cutar ta coronavirus ke ta'adi a wasu ƙasashen, Masar ta tura kayan aiki zuwa Italiya har sau biyu. Matakin ya sha suka saboda asibitoci a gida na fama da ƙarancin kayan aiki. Sai dai gwamnati ta kare kanta.
لو عندك نقص في الكمامات
Da a ce akwai matsala ta samun kayan aikin, to da ba mu aika komai ba. Saƙon nuna goyon baya ne a siyasance. Mu ma za mu buƙaci irin wannan tallafi wata rana.
في الأزمة دي أو في غيرها.
Rayuwa a Alkahira dai ta fara komawa kamar da, musamman ma da safe. Sai dai al'amura na tsayawa cik da dare saboda dokar hana fitar da aka kafa a duk faɗin ƙasar. Har yanzu dai cutar ta coronavirus ba ta yi muni sosai ba a ƙasar ta Masar. Amma ganin cewar yawan al'ummar ƙasar ya zarta miliyan 100, kuma tsarin kiwon lafiyar ƙasar ba mai inganci ba ne, al'amarin zai iya tayar da hankali idan adadin masu fama da cutar ya riƙa ƙaruwa.
Ta fagen wasanni, za a iya komawa ƙwallon ƙafa a bayan fage ba tare da 'yan kallo ba. To amma hukumar UEFA ta ce bai yiwuwa a san lokacin da hakan zai faru. Alberto Colombo na League League ɗin Turai ya amince cewa ana fuskantar babban matsala bayan a ɗage wasanni sakamakon annobar coronavirus. To a ƙwallon ƙafa dai, gobe ake sa ran club ɗin Premier League za su gana don tattaunawa kan batun tsayar da wa'adin ranar 30 ga watan Yuni don komawa kakar wasannin bana. Ganin cewa ba yiwuwa a koma gasa a watan gobe, masu kulob-kulob ɗin na duba yadda za su kaucewa shiga tsaka mai wuya akan batun kwantaragin 'yan ƙwallon. Na wasunsu na ƙarewa ne a ƙarshen watan Yuni. To za ku sami dukan waɗannan labarai idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan London.